Muhawara ce aka yi, shin ko Manchester United ta fara farfadowa ne daga suman da ta yi? Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Michael Carrick ya kafa sabon tarihi a club ɗin bayan da ya zama mai horaswa na farko da ya samu nasara a wasanni shida a jere kuma a gida a gasar Premier ƙasar Ingila. Wannan nasara ta sake dawo da martabar filin wasa na Old Trafford mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wadda ke ƙoƙari wajen kare kambunta a gida tun bayan zamansa mai horaswa bayan fuskantar ƙalubale da ƙungiyar ta yi a kwanakin baya. Wannan dalilin ya sa Michael Carrick ya zarce masu horaswa da suka taɓa jagorantar ƙungiyar Manchester United, ciki har da waɗanda suka kafa manyan tarihi a club ɗin, irin su Sir Alex Ferguson, amma ba su taɓa samun nasarori shida a jere a filin wasansu ba. Attajirin ɗan kasuwa mamallakin wani ɓangare na Manchester United, Jim Ratcliffe, ya yaba wa Michael Carrick kan yadda yake gudanar da aikinsa a matsayin koci, inda ya ce Carrick na yin aiki mai kyau tare da ƙwarewa. Masu sharhi kan harkokin wasanni na ganin cewa nasarar da ake samu a ƙungiyar ba ta rasa nasaba da tsare-tsare da tsohon ɗan wasan na Manchester United kuma mai horaswa a yanzu yake da su masu tasiri a ƙungiyar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.